Turƙashi, Daddy Lola ya shiga faɗan Hassan Makeup da Teemah Makamashi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Daddy Lola Fire On, ya fito ya shiga faɗan wannan shahararrun 'yan TikTok ɗin nan ƙwara biyu, wato Hassan Makeup da kuma Teemah Makamashi. Inda a taƙaice dai bari mu kawo muku me yake faruwa tsakanin Hassan Makeup da kuma Teemah Makamashi. A taƙaice dai, a kwanakin baya, ko kuma dai in ce a watannin baya da suka gabata fa, Teemah Makamashi ta sa an kama Hassan Makeup, inda aka hakan ne dai bayan ta sa fa an sake shi. To daga baya shine Hassan Makeup bayan ya samu free fa, sannan kuma ya koma ƙasarsa Nijar, inda yake ta sakan mata buhun zagi, inda yake zaginta. To aka haka ne dai shi ma dai Daddy Lola ya fito ya shiga faɗan, inda yake magana akan cewar gaskiya wannan abu da Hassan Makeup yake ya fara wuce gona da iri, ya kamata hukuma ta taka masa birki. Ba kaɗai Daddy Lola ne dai ya fito ya magana ba, har da wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Nana Aisha, ita ma ta fito ta bayyana ra'ayoyinta akan wannan faɗa, inda ta ce gaskiya fa wannan abu da Hassan Makeup yake ya fara wuce gona da iri, domin kuwa yana sako iyayen Teemah Makamashi. Dan ma faɗan za su bai kamata ya dinga sako iyayenta ba. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Babu tsinannu, babu gafalallu, babu la'anannu, babu 'yan satan kwana, babu 'yan zina kamar matan Najeriya da suke zuwa kasan comment ɗin Hassan Makeup suke yaba abin da yake ma Teemah Makamashi, ko suke cewa kar ka bari faɗa ya haɗa ka da Hassan Makeup, su je suna dariya, suna shewa, suna abin da ba shi ne ba. Babu la'anannu, babu tsinannu irin su. Baran fara da su tukunna. Amma ba na ganin laifin su, dukansu yawancin su karuwai ne, 'yan iska ne wanda ba su gaji tarbiyya ba daga gidansu, wanda dama babu kwata-kwata, an yadda su ne kamar shan da ba su da makiyaya, ba su tarbiyya ba, zero tarbiyya, zero kamun kai, zero sanin darajan kai. Babu la'anannu ire-iren su. Duk in kana neman wanda suka cika wa Hassan Makeup comment section, daga karuwai ne sai la'anannu wanda suka gudu suka bar gidan iyayen suka fita iskanci da bariki a duniya. Wawaye, 'ya'yan jakai marasa kishin kai. An ce ciwon ya mace na ya mace ne, oh, number one za a ji ku, ciwon ya mace na ya mace ne, eh, a number one. Amma yaron nan ya kai wata da watanni, ko yarinyar nan ne zan ce, yarinyar nan ta kai wata da watanni tana ci ma yar uwarku mutunci, kuma kuna nan kuna tafi kuna haka kake bari fada ya daki da Hassan Makeup kake wani tsinannen Hassan Makeup ɗin, wannan wanda bai da amfani a duniya, wannan amma product ɗin, wannan wanda bai gane jinsin sa ba har yanzu, ko bata gane jinsin ta ba har yanzu zan ce, wannan wanda ba san ko daga ina ta fito, wannan dattin kazantan sharar, wannan bleaching ambassador ɗin, wannan dattin, wannan kazamar kaskantacciyar meka, wannan yar karuwan, wannan yar tsinanniya, inda uwarsa ba la'ananniya bane, inda Allah bai tsine ma generation ɗin uwar Hassan Makeup da uban shi ba, da bai feta da ita Hassan da Usainin ta dukansu yan daudu ba. Mekoki masu shafa foda, mekoki luku-luku, in ban da ku da rashin sanin darajar kai, ba inda ake ba mu Hassan daraja kamar yan Najeriya. Ku kuke ba mu Hassan daraja, wanda shi a garin sa na san da cewa datti suke kallon sa, kazanta suke kallon sa, tar suke masa, Allah wajen suke da irin wannan jinsin da yake da har yanzu bai gane jinsin sa ba. Amma ina matan Najeriya kun cika comment section ɗin Hassan, ina kallo, na blocking ɗin shi tun yaushe. Yau na shiga wani ghost account kawai na ga still har yanzu gana ga zakulwa. In ba dan ƙarya ba, wanda uwarsa bata ba su tarbiya ba, in ba dan tsinanniya, dan la'ananniya, dan gafalalliya ba, ka zage Tsaki na da Rabiu su kake zagi dan macin uwarka, shege dan tsinanniya, dan la'ananniya banza, kwata-kwata bai san menene ba. Ina ku ina bin wanda ba san menene jinsinsu ba. Amma ko da kun bi son iskanci, kun bi son badala, saboda dukanku kun nace sai kun shiga wuta. Yan durin washe gula a nannu. Yan Nijar da suke yanzu kana taɓa ɗan Nijar ɗaya caza maka kaza kaza kaza, ko ka taɓa shi me man kaza kaza kaza, har me ka an taɓa a garin sun ɗinka, ayya ayya, ar yar iskar da ba ta da amfani da sun san da cewa ta kashin ta ake ci. Hassan Makeup sun san da cewa ta kashin ta ake ci, sun fita suna hayya hayya. Ku kuma gafalallu yan durin uwa, kun je kawai kan kar ka bari faɗa yara kana duk comment da kuke da likes da kuke shi ke ƙara ingiza shi ke iskancin da yake yi. Wawaye kai wanda ba san darajar kansa ba, san darajar iyayensu ba, san darajar ina suka fito daga ba. Ƴaƴan datti, ƴaƴan shara, ƴaƴan ƙazanta kawai.
Ba ruwanki, zan sa baki. Wallahi sai na sa. Ba ruwanki, zan sa baki. Ga 'yan Nijar, saboda yawancinku, ba zan ce dukanku ba, especially wanda kuke goyon bayan Hassan Makeup. Duk in aka bi diddigin ku, yawancinku 'ya'yan zina ne, wanda ba ku san darajar iyayenku ba. Ba ku san darajar iyayenku ba. Duk da ta hanya aure aka haife ku ne, da ku san darajar uwa da uba.
Amma tunda ba ta hanyar aure aka haife ku ba, shi yasa ba ku san darajar iyayenku ba. Yaron nan ya sa Kuluwa a gaba. Tun da abin nan ya faru, tun kafin abin nan ya faru yake zaginta, yake ci mata mutunci. Ta ɗauka mataki, ta kai shi police station saboda a musu iyaka da shi. Amma aka kuke dasa live kullum kuke, eh, an ci mutunci, doka bai ce kaza ba, waye bai ce kaza ba. Kuka gama naku iya shegen da tsiyan da warin bakin ku nan da ba kwa brush ɗin nan. Kuka gama iya shegen ku. Babu wanda ya magana ba. Sai zo ya dasa kyamara, bai daina ba sai wanda ya ƙaru. Kun kama bakin ku kun yi shiru. Tunda ba ku san darajar iyaye ba. Ya sa uwarta a gaba, kullum sai ya zagi uwarta. Ni abin da ya sa nake sa baki, saboda da yana yi da ita ne ba zai dame ni ba. Amma kiran iyayenta da yake nan ne yake damina. Ya sa uwarta a gaba, kullum sai ya zagi uwarta. Kun kama baki kun yi shiru tunda yawancin ku da hanyar zina aka haife ku, ba ta hanyar aure ba. Amma tunda ita ta san ta haifi uwarta, ta haife ta ta hanyar aure ne, sanda aka ɗora wa mahaifiyanta aure aka haife ta. Kun ga ta taɓa tanka mishi? Ta amsa mishi? Saboda mu yawancin 'yan Najeriya, ba gaya muku ba, mu ba 'ya'yan zina ba ne. 'Yan Nijar da yawancin ku da 'ya'yan zina ne, kowa ya san wannan. 'Ya'yan zina ne. Kun kama baki kun yi shiru, yana muku daɗi abin da yake yi, amma da yanzu za ta tashi ta ɗauka mataki, za ku fito da warin jikinku nan. Ga ku ƙazamai namba ɗaya wanda ko brush ba kwa yi. Za ku fito yanzu ku zo kuna dasala, eh, an ci mutunci da ku kuma 'yan Najeriya din wanda kuke goyon bayan shi. Bari in gaya muku wani abu da yanda ba ku gane ba. Kun taɓa tunani Hassan Makeup zai ci mutuncin Murja? Kun taɓa tunani zai yi? Kun taɓa tunani Hassan Makeup zai ci mutuncin Kulwa? Kun taɓa tunani? To ku kiyaye ranar naku. Zai yi muni. Wallahi zai yi muni. Kuma kuna ga kamar abin yana muku daɗi ne tunda kun zama iyayen karuwai. Ɗorawa ƙarya gindi. Kun taɓa tunani zai ma Murja rashin mutuncin nan da yi? Ba ku taɓa tunani zai mata ba. Haka Kulluwan ma kun taɓa tunani zai mata? To ku kiyaye ranar naku. Tunda kuka ce kuna so ku baza capacity ne, kuna gani yaro na abin da inda baza capacity din ne kuke yi, yanda kuka cece shi, kuka cire shi a police station, ya dawo ya ci gaba, me yasa ba za ku hana shi ba? Amma kun yi shiru saboda ɗorawa ƙarya gindin munafunci kawai. Tunda shirin ku babu Allah ko kaɗan. Babu wanda ya iya kiran shi ya kwabe shi ce wannan abin da yake yi na ya fara wuce gona da iri, ka daina. Kun kama bakin ku kun yi shiru, yana muku daɗi. Saboda ya ce eh, an sa shi ya zagi wane, ya zagi wane, ya zagi wane. Me hujja? Kowa ya san shi yana da ƙarya. Me hujja? Ya fito da receipt abin da ta sa shi yi. Shi wannan da yake din, wa ya sa shi yi? Inda ita ne take sa shi yake yin sauran, shi wannan wa ya sa shi yake yi? Tunda baya iya wa kansa sai an sa shi. Wannan da yake, wa ya sa shi? Na Murjan wa ya sa shi? Ku dinga zama kuna tunani wannan abun nan da yake kun ɗauka abu mai daɗi yake ne, ku kiyaye ranar naku sai yayi muni. Kun kama baki kun yi shiru, kullum yake yi. Abun ya yi digiri, ya koma ga iyaye. Kullum yake ciwa mahaifiyanta mutunci. Kun kama baki kun yi shiru. Amma yanzu za ta ɗauka mataki, za ku fito lokacin da ku ce kuna baza capacity. Wannan wani irin zubar da kai ne wannan haka? Da rashin tunani. Wai ina tarbiyyan ku ya shiga da hankalin ku ya shiga? Kuna biye ma duk yin ku, kuna ce duk yin ku 'yan Najeriya, za ku taɓa burge 'yan Nijar ne? Ba ku taɓa burge su ba. Suna kallon ku, yawancin 'yan Nijar nan suna kallon ku saboda yawancin ku ta aure aka haife ku, su kuma suna jin takaici, yawancin su 'yan zina ne. Ba alamun hasken aure a tattare da su, yawancin su 'yan zina ne. Abin yana ba su takaici. To duk abin da za ku ba za ku taɓa burge su ba. Ba za ku taɓa burge su ba ko na minti 5.
Ba zai hana gobe kasu zage ku ba. Ma wani shishigi kuke yi. Ya sa ta a gaba kulli yake zagi su. In suka san darajar iyayensu, yanda ya fara furta uwa, ya kamata su kwaɓe shi ta a'a, tunda bata tanka ba, uwarsa yake zagi. Saboda duk yawancin su gaba suke da iyayensu, gaba suke, ba sa ganin su nawa ne ga sunan burji a cikin su wanda suna nan suna nema ɗin uwarsu, suna nan suna talla, da masu soya ƙosai na nan, da masu wannan na nan, duk iyayensu na nan a titi suna neman abin da za su ci. Ya'ya suna fushi da su akan me yasa aka haife su ta hanyar zina. Duk yawanci yaran Nijar haka suke. So duk abin da ku ga kaman ku da ku burge su, don suna jin takaici. Yawancin ku ga ku da hasken aure a gaban ku, hasken aure a goshin ku, an gan ku an ga haske, wannan ta hanyar aure aka haife su, kuma ana gansu an ga ta hanyar zina. Saboda su ne zagin iyaye ba komai bana wajen su ba, zagin iyaye baya bakin komai a wajen su. Saboda duk wanda ya san darajar iyayensa ba zai zage uwar wani ba. Amma kake samun baki a cikin magana, amma kun kama baki kun yi shiru yana ta yi. Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da sa'a. Muna nan ai, ba za mu ce komai ba, muna nan.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa Daddy Lola ya shiga faɗan Hassan Makeup da Teemah Makamashi bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Daddy Lola Fire On, ya shiga faɗan da ke tsakanin Hassan Makeup da kuma Teemah Makamashi, inda kowa dai ya san abin da yake faruwa tsakanin Hassan Makeup da Teemah Makamashi. In dai mutum ya san yana shiga TikTok fa, to fa zai ci karo da bidiyon Hassan Makeup yana ta zagin Teemah Makamashi, inda har ya mata laƙabi da suna Kulwa, inda yake ta kiranta da Kulwa. To akan haka ne dai fa mutane daban-daban irin su Daddy Lola da Nana Aisha sun fito suna ta magana, inda suke magana akan cewar fa wannan abu da Hassan Makeup fa yake ya fara wuce gona da iri, domin har ta kai ta kawo fa yanzu yana sa iyayen Teemah Makamashi a cikin wannan abu. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labari da muka kawo muku? Ku faɗa mana shi a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.